Rahotanni sun nuna cewa nan gaba kaɗan wahalar man fetur za ta zo ƙarshe (NNPC). Shugaban Kamfanin Mai na Najeriya (NNPC), Mele Kyari ya ba da tabbacin cewar wahalar da 'yan ƙasa suke sha sakamakon ƙarancin man fetur za ta zo ƙarshe nan gaba kaɗan. Mele Kyari ya bayyana hakan ne ranar Laraba yayin da yake amsa gayyatar kwamitin Majalisar Wakilai da ke bincike kan yadda aka shigar da gurɓataccen man fetur a Najeriya. Zainab Salihu Yarima, Resist Hausa TV, duniyar labarai.
Mutum 13 sun faɗa rijiya ana tsaka da shagalin biki. Aƙalla mutum 13 ne suka rasa rayukansu bayan sun afka cikin wata rijiya yayin wani biki da ake yi a jihar Uttar Pradesh da ke yammacin Indiya. 'Yan sanda sun ce waɗanda abin ya rutsa da su duka mata ne da yara da ke zaune kan murfin da aka rufe rijiyar da shi a lokacin da ya rufta saboda nauyin mutane da ke kansa. Lamarin ya faru ne a ranar Laraba da yamma a lokacin bikin gargajiya na Haldi, inda 'yan uwa suke shafa wa ango da amarya ruwan kurkur a fuska a matsayin alamar samun wadata. Wasu ƙarin mutum biyu sun jikkata a hatsarin, wanda ya faru a gundumar Kushinagar. Nafi'u Muhammad Baturiya, sashen Hausa, Resist TV.
Yadda mahaukaciyar guguwa tafe da ruwa ta share ƙauyuka a Madagascar. 10 ne suka mutu, kusan 5,000 kuma suka rasa muhallansu bayan da wata mahaukaciyar guguwa mai tafe da ruwa mai suna Batsirai ta ratsa ƙasar Madagascar ranar Asabar da yamma. Batsirai, wadda ta kasance irin wannan mahaukaciyar guguwa ta biyu da ta faɗawa ƙasar a cikin mako 2, ta sauka ne a gaɓar gabashin tekun ƙasar inda take gudun kilomita 235 a cikin sa'a ɗaya, ta kuma haddasa tarukan teku. Rahotanni sun ce kusan dukkanin ƙauyukan da ke bakin gaɓar ruwan ta lalata su gaba ɗaya. Yanzu dai guguwar ta yi sauƙi, inji hukumar kula da yanayin ƙasar. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Mashhud, sashen Hausa na Resist TV.